Jama'a masu sauraron mu, kamar yadda aka sani, a gobe ne za a fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma Espanyol. Wasa ne da aka sani mai zafi wanda yake jan hankali tunda wasa ne na hamayya da yake faruwa a birnin Catalan a kowace shekara. Wasa ne da yake nuna cewa wace ce take da mallakin birnin Catalan, wato birnin Barcelona. Kamar yadda aka saba, rana ɗaya kafin buga wasanni an yi hira da Hansi Flick da Manolo Gonzalez, masu horar da Barcelona da Espanyol, akan wasan. Ga hirar da aka yi da su da 'yan jaridu akan wannan wasa na gobe. An tambayi Manolo akan wasan na gobe, inda ya ce, "Gobe za mu dinga zabga gudu kamar dabbobi. Barcelona tana da matsaloli kuma za mu yi amfani da matsaltsalinta domin yin nasara a wasan na gobe." A yayin da aka tambayi Hansi Flick akan wasan na gobe, shi kuma ya ce, "Wasan gobe da Espanyol zai ba da wuya. Bayan sati guda cif muna hutawa, ina fatan 'yan wasana za su buga wasa da asalin ƙarfinsu a gobe." Sai aka tambayi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko yaya Barca take ji bayan nasara akan wasan Munich da Madrid. Hansi Flick ya ce, "Yadda muke ji bayan nasara akan Bayern Munich da Madrid? Eh, tabbas mun yi murna bayan nasarar. Amma yanzu hankalinmu ya koma kan nasara a wasanninmu na gaba masu zuwa. 'Yan wasanmu suna bin ka'ida da doka kuma cike suke da karsashi." Inda aka tambayi mai horar da Espanyol Manolo Gonzalez akan shirin da Espanyol suka yi domin yin nasara akan Barcelona, inda ya ce, "Getafe sun je filin wasan Barca, wato Montjuic, kuma sun buga wasa mai kyau. Na yi nazari akan wasan yadda ya kamata kuma mun yi amannar cewa idan muka shirya 'yan wasanmu tare da kula da abu biyu zuwa uku, za mu iya sanyawa wasan ya ba Barca matsala. Mu kuma daga nan sai mu yi musu illa a wasan." Akan ambaliyar ruwan birnin Valencia kuwa, Hansi Flick cewa yi, "Ambaliyar ruwa a garin Valencia, abin da ya faru annoba ce ba karama ba. A matsayinmu na ƙungiya za mu yi duk abin da za mu iya iya ƙarfinmu domin taimakawa Valencia." An tambayi Manolo Gonzalez akan yadda Espanyol za ta gwabza da Barca a karo na biyu, sai Manolo Gonzalez ya ce, "Mun san cewar suna cikin yanayi mai kyau kuma suna aiki mai kyau, amma muna da tunani na bambanta kanmu da sauran tunanin gama gari. Za mu gwabza da su yadda ya kamata." Shi kuma Hansi Flick an tambaye shi akan ɗage wasan Valencia da Madrid, sai Hansi Flick ya ce, "La Liga ta ɗage wasa akan wannan batu, mun fahimci dalilin da yasa suka yi hakan, kuma muna da Ferran Torres wanda ya zo daga wannan yankin, so abu ne wanda za mu iya fahimtar shi." An tambayi Manolo Gonzalez wani irin shiri ya yi domin ya ga ya yi nasara tunda ƙungiyoyi sun gaza yin nasara akan Barcelona. Sai Manolo Gonzalez ya ce, "A cikin satin nan mun yi yin aiki akan tunkarar wasan Barca kuma za mu shiga fili da niyyar yin nasara a kansu kamar yadda muka saba." Shi kuwa Hansi Flick da aka tambaye shi akan yaushe Araujo zai dawo, sai Hansi Flick ya ce, "Dawowa Araujo? Ba za mu tilasta masa tare da matsa masa ya dawo ba da gaggawa. Yana cikin yanayi mai kyau amma ya kamata mu kula da shi, shi yasa ba za mu matsa masa ba tunda yana dawowa ne daga rauni mara kyau wanda ya sa ya daɗe. Zan yi murna sosai idan ya dawo nima ɗin." Sai aka tambayi Hansi Flick akan dawowar Eric Garcia, inda Hansi Flick ya ce, "Eric Garcia zai kasance tare da tawagar mu idan aka dawo daga wasan ƙasa da ƙasa." Sai aka tambayi Hansi Flick, shin za mu ga tsohon Frenkie de Jong na Ajax ya dawo a ƙarƙashin ka? Inda Hansi Flick ya ce, "Ina son abin da nake gani tattare da Frenkie de Jong, yana kwantar mana da hankali a cikin fili tare da sanyawa mu ci gaba da mallakar ƙwallo. Dawowar shi labari ne mai daɗin gaske, hakan ya sa muka sake samun zaɓi mai kyau da za mu yi amfani da shi a wasanninmu." Aka tambayi Hansi Flick akan ko Ansu Fati zai soma a 11 na farko a wasan gobe, inda Hansi Flick ya takarkare tare da cewa, "Ansu Fati yana cikin yanayi mai kyau 100%, muna murna da shi, amma goben za mu gani ko zai soma wasan, amma yanzu ba zan iya faɗa muku ba." Aka tambayi Hansi Flick akan yadda yake ƙoƙarin tafiyar da alaƙa da 'yan wasa, inda Hansi Flick ya ce, "Zancen gaskiya bana ɓoye wa kowa, ina faɗa musu batu akan yanayin da ake ciki, idan za ka buga wasa da yawa ko kaɗan, duk ina faɗa musu." A yayin da ake tunkarar wannan wasa na gobe wanda za a buga da misalin ƙarfe 4:15 na yamma, alamu na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol ta shirya tsaf domin kawo Barca tasgaro a irin nasarorin da take yi a wasanninta da take bugawa a wannan kakar wasa ta bana. Duba da yanayin wasan na derby da kuma adawa da ke tsakanin wannan ƙungiyoyi da daɗɗiya a fagen tamola. To amma za mu gani shin goben cika bakin da mai horarwar tasu yayi zai tasiri a wasan, ko kuwa Hansi Flick ne kamar yadda aka saba zai yi nasara, duba da shi Hansi Flick baya faɗan magana da take tayar da hankali ko kuma ta ɗaga hankalin masu wasanni, sai dai yi magana shi a cikin fili kamar yadda ya yi wasu Ancelotti da kuma Vincent Kompany na Bayern Munich. 'Yan amana, menene ja hankalinku a cikin hirar nan, 'yan amana? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, 'yan amana, sai goben, sai an ji ku. Mu huta lafiya.